نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا أيها السامعون الكرام ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah wanda ya halicci Adam daga laka, ya daidaita shi, kuma ya ainihin raba zuriyar shi akan rabe-rabe, ya karkasa su kashi daban-daban. Ba wanda ya san wannan kamar shi. Saboda haka wani ɓangare na daga cikin kashi ɗin nan da ya yi, kashe-kashen da ya yi, ya ainihin wato talautar da wasu, ya sanya musu talauci. Wani ɓangare ya ainihin sanya musu ni'ima. Sai ka ga wani yana ainihin jirga-jirga, yana ta neman dukiya ko ina, amma abin yaƙi. Wani kuwa kamar shi yake ba kanshi. Saboda haka wayannan abubuwa ne wayanda yake Allah ya rarraba su, ya ainihin rarraba wani ɓangare, ya nisanta wani ɓangare da gare shi, su ne ainihin kafirai wayanda suka ainihin nisanta daga gare shi. Ya ainihin kusantar da wasu wani ɓangare daga gare su ne musulmai wayanda yake koyaushe suna ainihin tare da shi, suna kuma ibada kamar yadda ya dace. Ya ainihin hana wasu, ya baiwa wasu, ya ainihin karɓi rayukan wasu daga cikin wayannan kashe-kashe, ya ainihin rayar da wasu. Ga munan raye, bai ainihin karɓi rayukanmu ba. Idan lokaci ya yi mu ma da a karɓi namu rayuka. Haka kuma ya azurta wasu duniya da lahira, suna sa arzikin duniya da kuma lahira. Kuma ya ainihin wato sanya ma wasu shaƙawa, bushewar zuciya, wadda yake ba su buƙatar Allah, ba su buƙatar masu sa Allah. Ko yaushe zuciyar nan tasu ba ta ainihin da nasiha, ko yaushe ba nasiha. Amma waɗanda Allah ya azurta su, ko yaushe zuciyarsu mai taushi ce, mai tausayawa ce ga 'yan uwansu musulmai. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiya wadda ba ta da ainihin wato iyaka. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiyar bawa wanda yake komawa zuwa ga Ubangijinsa. Na shaida lalle cewa ba wanda ya cancanta a bauta mishi face Allah, shi kadai ba ya da abokin tarewa. Shaida wadda ke tseratar da mai faɗarta daga azabar Allah. Na shaida lalle shugabanmu, annabinmu Muhammadu, abduhu, bawansa ne kuma manzansa ne, sayyidul anbiya wal mursalin, shugaban annabawa da manzanni. Ku yi salati, Allah ya daɗa tsira da aminci da kuma albarka akan wannan manzo namu mai ainihin wato taushin zuciya, mai rahama, mai jin kai, shine shugabanmu Muhammadu, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da iyalinsa da sahabbansa, tsira da aminci su dawwama a gare shi har zuwa ranar da ake gitta shi da haɗuwa da shi, tsira da aminci mai yawa. Ya ku mutane, ku tuna da ainihin wannan mai katse ainihin jin daɗi. Menene ke katse jin daɗi? Ita ce mutuwa. Yayin da mutane suka ainihin gafala, kowane yana jin daɗi irin yadda yake take abin yake zo mashi, daidai gwargwadon abin da Allah ya baki. Ana nan kwaram sai mutuwa ta faɗo. In mutuwa ta faɗo ga irin wannan wurin, sai yaya? Sai kowa ya shiru. Duk jin daɗin da kake yi, ko wane iri ne, yayin da aka ce wane ya mutu, ko ɗan uwanka ya mutu, ko ‘yar uwarka ta mutu, ko gyatuma, ko mahaifi aka ce ya mutu, shikenan jin daɗi ya ƙare. Sai wannan abin ya yanke jin daɗi. Duk wanda yake ainihin wato tunani da irin wannan, ya kasance wato amintacce daga Allah. Kada ku yi, ya ku yan uwa, kada ku yi zaton cewa ko ku yi tsammanin cewa akwai mai ainihin zama a cikin wannan duniya.
Ba wani mai ainihin wato dawwama ya wanzu a cikin wannan duniya, wanzuwa a cikin takorarre ne. Ba wani mai wanzuwa, ba wani ɗaya wanda yake wanzuwa face Allah. Allah maɗaukaki sarki yana cewa ko dukkanin wanda ke bisa doron ƙasa mai ƙarewa ne, sai ya bar ainihin wato zatin Allah, shine ma'abucin girman ɗaukaka da karimci. Allah maɗaukaki sarki yana cewa kowace rayuwa sai ta ɗanɗani mutuwa, kowace iri ta, da kangararra da mai ainihin da wadda ba kangararra ba, kowace iri sai ta ɗanɗani mutuwa. In na ƙware kake, in lalatacce kake, kowane iri dai kake, sai ka ainihin mutu. Ba wanda za a wa jinkiri, da lokaci ya yi shi kenan ka ƙare. Saboda haka ku sani kawai ana cika muku ayyukanku na lada wayanda kuka aikata a bisa doron ƙasa ranar alkiyama. Duk wanda an ka nisantar daga wuta an ka shigar da shi gidan aljanna, hakika ya samu babban rabo. Kuma ku sani rayuwar duniya ba komai bace face ɗan jin daɗi na ruɗi. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle annabin ku, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, daga Allah yake. Sannan lokacin da tafiyar shi ta yi kusa, rabuwa da duniya na shi yayo kusa, sai aka saukar da mala'iki na mutuwa a kansa, sai ya kwankwasa ƙofar gidansa ya kira, sai ya ce, wane ne yake a bakin ƙofar gida ya ke Fadima? Sai Fadima ta ce, wani mai ziyara ne ya mahaifina. Faƙala, hal tarifinahu? Sai ya ce mata, ke san shi? Ta ce, la wallahi ya abati, ta ce, ya mahaifina, ban san shi ba. Ya ce mata, idan baki san shi ba, wannan mai kwankwasa ya ke Fadima, mai ainihin yanke jin daɗi ne. Wane ne mai yanke jin daɗi? Malakul maut, shi ke mala'ikan mutuwa, shi ne Azra'il. Wa mufarriqil jama'a wa muyattimul banina wal banat, shine mai ainihin rarraba jama'a, ya ainihin mai da maza, ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata marayai, ya mayar da su marayu. Sai ce mishi, buɗe mishi ƙofa. Babu ainihin wato da babu wata dabara, kuma ba wani ƙarfi face ga Allah. Sai ta ainihin buɗe mashi ƙofa, tana jin sautinsa amma ba ta ganinsa. Ya ƙula, assalamu alaikum ya ahlu baitul nubuwati war risala. Yana cewa, yana sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yace, ya ku ma'abuta gida annabci da manzanci da kuma ma'abuta abin nan matsayi masu daraja. Manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi yace, wa alaika salam wa rahmatullahi wa rahmatullah ya akhi ya Azra'il. Tsira da aminci su tabbata gare ka ya da rahmar Allah, ya kai dan uwana, ya kai Azra'il. Yace, ka zo ne domin ka ziyarce ni ko ka zo ne ka karɓi rayuwata da izinin Allah? Yace, a rayuwata ban taɓa ainihin ziyarar gidan duniya ba inda ake rayuwa ba gabaninka, ya kai masoyina, amma an ainihin umarce ni in kasance mai shauƙi, mai tausayi a kanka, kuma mai ainihin ajin kai, mai tausayawa a gare ka. Idan ka ce in karɓi rayuwarka, sai in karɓa da umarnin Allah. In kuma ka ce min in koma, sai in koma. Sai manzon Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce mashi, ya ce, ina haɗa ka da Allah, kada ka karɓi rayuwata sar sai abokina Jibril ya zo daga gun Ubangijinsa. A ina ne ka bar shi? Ya ce, na bar shi a can sama, mala'ikun Allah suna yi mai ta'aziyya game da rayuwarka. Bai gama ainihin maganar shi ba, sai ga Amin al'amin Jibril ya zo mashi, yana cewa, yana mai cewa, ya Muhammad, ya kai Muhammad, Ubangijinka yana karanta sallama a gare ka, yana ce maka kai manzon shi ne, Kuma zaɓaɓɓen shi ne. In kana so a yi maka jinkiri har irin jinkirin da aka wa Annabi Nuhu alaihi salam. Sai manzan Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya tambayi, ya ce bayan wannan kuma wace magana aka yi? Sai Jibril ya ce in ko ba ka buƙata, ya ce sai ka koma gun Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan sai ya ce, ya kai ɗan uwana Azra'il, ina haɗa ka da Allah ka karɓi rayuwata, rayuwata kai ainihin ƙarshe. Sai a wannan lokacin shi malakul maut Azra'il kenan, sannan ya ainihin ya yi cuɗayya da rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam maɗaukakiya, hatta wasalat ila rukubatai, har lokacin da ta ainihin kawo ga guwayunsa. Idan rayuwa za ta fita, ana ainihin fara matso ta daga ainihin babban yatsa, ana matso rayuwa, ana matso rayuwa, ana matso ta, ana matso rayuwa har ta kawo ga ainihin wato guwayu, har inda ake buƙata wajen karankarma. Saboda haka lokacin da aka matso rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo ga guwayunsa, sai ya ce tare da ainihin waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu. Walamma wasalat ila surratihi qala wa anna maraddana ila Allah. Lokacin da aka matso rayuwar ta kawo ga ainihin wato cibiyarsa, sai ya ce makomar mu zuwa ga Allah take. Lokacin da aka ainihin rayuwar ta kai ga ainihin kirjinsa, sai ya ce lalle mu na Allah ne, wato ga Allah muke. Sannan lokacin da aka ainihin matsa rayuwar ta kai ga ainihin wato makogoransa karankarma, sai ya ainihin wato ya hargowa, ya yi hargowa, ya ce ya bakin ciki na na rabuwa da al'ummata. Sai Fadima ta ce, ya bakin ciki na akan ainihin bakin cikinka a yau ya mahaifina. Fa'anaqaha famalat amamatuhu, sai lokaci ya ainihin yi rungume memiya da ita. Fadimatu yar shi ce, yar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin sai ya ainihin kama ta, ya rungume ta, ya riƙe ta, sai yana wannan riƙon sai abin nan rawaninsa ya abin nan ya karkace. Wa qudiya nabuhu, buƙatar shi tabbiya. Hada ma warada fi wafati rasulullah, wannan shine ya ainihin tuzgo game da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowa sai ya mutu, ba wanda za a bari bisa doron ƙasar nan. Mutum ya gyara ayyukan mu, duk ayyukan da mutum yake kowane iri ne, ya san irin aikin da yake yi. Ba sai an cewa ni ga irin aikin da kake ba, ka gyara. Ka san irin aikin da kake, in aiki na kware ne ka sani, in ba na kware ba ne ka sani. Saboda haka ya ku mutane, mu yi ƙoƙarin gyara ayyukan mu in muna son Allah ya ainihin dube mu da rahama. Saboda haka wannan shi kaɗai ne zai ainihin kawo mana sauƙi har dai a wannan lokacin da muke ciki. Wannan lokaci matsanancin lokaci, rayuwa ta yi tsada, rayuwa ta ainihin wuya, mutane sun shiga cikin wani kunci na wahala, ba don komai ba saboda abin da hannayenmu suka girba. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Rayuwa mai kunci yau ɗai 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 ne za ka samu waɗanda ba su cikin wahala. Yanzu tun da sahe daga nan cikin mu akwai wanda ya zo dan masallacin ko kari bai yi ba, kari wannan bai yi ba, kuma ya yi duk iya ƙoƙarin da yake ya karya, amma babu. Allah ya kare mu. Saboda haka a yau ne idanu ya kamata su ainihin wato zubar da hawaye. A yau ne zukata ya kamata su ji ainihin tsoro, tsoron Allah akan ainihin rashin, akan rabuwa da fiyayyen halitta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah iya tsoronsa. Ibadallah, ya ku bayan Allah, ku sani lalle Allah maɗaukaki sarki yana cewa aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. A ko ina kuke, duk inda kuka kasance, wato mutuwa za ta riske ku.
Duk inda mutum ya kasance, ba nan ba, ko Amerika ya je, ko Dubai, ko wace ƙasa ya shiga, duk inda ya tafi sai mutuwa ta isko shi can. Yana yiwa daga nan kilan babu likitocin ƙwarai, a kwashe shi a yi can ƙasashen waje da shi, da can sai a dawo da gawar shi. Yana iya kare kai ne? Kuɗinka na magani, na yi ma magani? Dukiyar da ka tara ko dukiyar da ka sata ka ainihin tattara gidanka, ka sani baya amfaninka. Wannan dukiya ba ta amfaninka. Abin da ɗaya ke amfaninka shine tsoron Allah. Tsoron Allah kaɗai yake amfanin mutum. Saboda haka ba abin da za ka yi face mutum ya ainihin gyara ayyukansa. Duk inda ka shiga kuma sai mutuwa ta same ka, sai ta riske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita ambato, ku yawaita tunani game da ainihin mai katsa jin daɗi, ita ce mutuwa. Duk daɗin da kake ji da duk abin da ka tara mai ƙarewa ne. Da mutuwa ta zo sai dai awa na baya, awa magada lissahi, a yi lissahi a ce wani ya bar miliyan kaza, wani ya bar biliyan kaza, wani ya bar tiriliyan kaza na banza, saboda ba su amfane ka ba, ba ka yi ayyukan da ya kamata ka yi da su ba, ayyuka na taimakon addinin musulunci ba ka yi ba, ka tsaya jin daɗin rayuwa. Ɗan jin daɗin rayuwa ne ɗan ƙalilan ne. Shekara nawa, shekara nawa za ka yi ka bar gidan duniya? Ba wasu shekaru ba ne ga Allah. Allah ya kare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibril ya zo mani ya ce ya kai ya Muhammad, ish ma shi ita fa innaka mayyitun. Ya ce ka rayu da abin da kake so ka rayu da shi, kaloli abubuwa na jin daɗi da kake so ka rayu da su, ka rayu da su ɗin, amma dai abu guda ka sani, kai za ka mutu, ka sani za ka mutu. Ya ce wa habib ma shi ita, kuma ka so abin da kake so ga rayuwarka, duk abin da kake so ga rayuwarka ka yi, ka aikata, ka so wannan abin, amma ka sani lalle za ka rabu da shi. In kuɗin ne na mutane kake so ka kwasa, ka yi ta sata, ka yi ta abin nan, ka kawo gida, ka kime, ka yi, ka sa a wannan asusun, ka sa wancan asusun, ba kai ne ba wancan bankin, ba ka wancan bankin, ba ka abin da kowane banki kai ana ganin ka, wai dai ka a'aje su kada ka samu matsala, za ka samu matsala. Saboda haka sai ka gyara aikinka, ka daina ainihin sace-sacen kayan mutane, kana ɗiban kuɗin mutane kana ganin kamar halal ne, tunda hannunka yana da tsawo kana kaiwa. Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka aikata abin da kake so, ka sani lallai kai wanda ake wa sakamako ne game da abin da ka aikata. Duk abin da muka aikata a bisa doron ƙasa, Allah zai mana sakamako a kansa. Ƙarami ne, komai ƙanƙantarsa, sannan komai yawansa, in na alheri ne za a yi masa sakamako a kansa. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Komai kankanta aiki, ko da daidai gwargwadon azzarra ne, in na ƙwarai ne, a ranar alkiyama za a zaƙulo shi a yi ma hukunci a kan shi. Haka komai kankantarsa in ba na ƙwarai ba ne, za a zaƙulo shi kuma a yi ma hukunci a kansa. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wayannan ayoyin masu ƙarfi ne ƙwarai, masu ban tsoro ne ƙwarai. Mutane su ji tsoron Allah, su sani cewa komai kankanta aiki in kai shi, inda ba na ƙwarai ne ba, Allah baya mantuwa, ba irin ka ba ne kai da ke mantuwa. Allah ya kare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma rayuwata da mutuwata ita ce wato mafi alheri gare ku. Za a ranar alkiyama ana gitto min da ayyukanku, ana gitto min da ayyukanku. Idan na samu ayyukanku masu alkhairi ne, sai yi ta godiya ga Allah, yi ta godiya ga Allah. Idan na samu aikinku saɓanin haka, sai yi ta neman gafara gare ku, yi ta nema muku gafara. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Allah muna roƙonka, Allah ka tsare mu, ka kare mu da dukkan abubuwan da muke tsoro. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة